Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke muku fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta bayyana fargabar yaduwar yaƙi a Gabas ta Tsakiya bayan Isra'ila ta faɗaɗa hare-hare a Lebanon. Dandalin sada zumunta na X ya amince ya yi biyayya ga dokokin kotu a Brazil wadda ta dakatar da ayyukansa a watan jiya. A Najeriya ana ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen gwamnan jihar Edo, zaɓen da ake ganin an samu ƙarancin fitar mutane.
Mutane sun dai sa tsoro a zuciya cewa wai akwai ɗan barazana da aka yi siyasar ko a mutu ko a rai.
To duka waɗannan za su zo maku a cikin shirin bayan na karanto labaran duniya. Mai baiwa shugaban Amurka shawara akan harkokin tsaron ƙasa ya ce akwai barazanar cewa yaƙin Isra'ila da take da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon zai iya karaɗe yankin baki ɗaya. Tun bayan da Jake Sullivan ya bayyana damuwa akan halin da ake cikin, rundunar sojin Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare akan Hezbollah a kudancin Lebanon. Harin da ta kai ranar Juma'a ya kashe mutum 37 ciki har da ƙananan yara.
The dead include two top Hezbollah commanders and at least three children and seven women.
Wakilin BBC ya ce waɗanda aka kashen hadda manyan kwamandojin Hezbollah biyu da kuma wasu mata uku. A yau ma Isra'ilan ta kai wani hari a kan iyakarta da Lebanon. An rufe rumfunan zaɓe bayan kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen gwamnan jihar Edo ta Najeriya wanda aka gudanar a ranar Asabar. Wato da aka gudanar a yau Asabar. Yanzu haka dai ana ci gaba da aikin ƙirga ƙuri'u a wasu rumfunan zaɓen. Kakakin rundunar wato kakakin hukumar zaɓe ta Najeriya Hajiya Zainab Aminu ta ce aikin ya tafi yadda ya kamata.
Eh, an bi duk tsarin da hukumar zaɓe ta tanadar wurin gudanar da zaɓen ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na safe kamar yadda aka tsara.
Rahotanni sun ce an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali a galibin yankunan jihar. Dandalin sada zumunta na X ya amince ya yi biyayya ga umarnin kotun Brazil inda aka dakatar da ayyukansa a watan da ya gabata. Jaridar New York Times ta ce zai rufe shafukan mutane akalla 300 da ake zargi da yaɗa kalaman ƙarya da kuma masu tsatsauran ra'ayi.
X has also appointed a legal representative and has promised to reopen its office in the country.
Wakilin BBC ya ce X ya kuma naɗa lauya da zai wakilce shi, kuma ya yi alkawarin sake buɗe ofishinsa na Brazil da ya kulle a baya. Wannan na daga cikin sharuɗan da aka gindaya masa lokacin da ya ƙi biyayya da su tun da farko. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya damu matuƙa da rahoton ɓarkewar yaƙi a birnin El Fasher na Sudan. Faɗa ya ƙazance a birnin tsakanin sojin Sudan da mayaƙan RSF. Mayakan RSF sun riƙa harba rokoki cikin unguwanni yayin da sojin saman Sudan ke amfani da jiragen yaƙi domin fitattakar su. Sanarwar da mai magana da yawun Mr. Guterres ya fitar ta yi kiran a gaggauta tsagaita wuta a birnin da ma sauran sassan ƙasar da ake gwabza yaƙi. Sojojin Mali sun ce sun kashe wasu da suka kira 'yan ta'adda kusan mutum 30 a wani harin manyan makamai da suka kai a ƙauyen Motiya mai nisan kilomita 200 a arewa da Bamako, babban birnin ƙasar. Harin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan masu ikirarin jihadi sun kai hari a makarantar Jandarmari da kuma wasu filayen jiragen sama. Cikin wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar ta fitar, babban hafsan sojin Malin ya ce an kai harin akan sansanonin 'yan ta'addan a yankin Modiya a ranar Juma'a da Maraice. A baya dai yankin ya kasance wani filin daga tsakanin sojin Mali da ƙungiyoyin 'yan tawaye da suka ɗauki makamai a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, an rufe rumfunan zaɓe bayan kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen gwamnan jihar Edo ta Najeriya wanda aka gudanar a yau Asabar. Ta daidai aka fara ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa a wasu rumfunan zaɓen. Rahotanni sun ce an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali a galibin yankunan jihar. Daga birnin Benin na jihar ga rahoton da Zubairu Ahmad ya aiko mana.
Ɗazu-ɗazun nan kenan lokacin da ake ƙirga ƙuri'un da aka kaɗa a rumfa mai lamba 21 ta Aduwawa Kara da ke ƙaramar hukumar Okoba a jihar Edo. Tun da misalin ƙarfe 9 na safe aka soma aikin zaɓen, kana zuwa ƙarfe 2:30 na rana kusan dukan rumfunan zaɓen da ke ƙananan hukumomi 18 na Edo suka rufe tantance masu zaɓe. Sai dai akwai wasu rumfunan zaɓe da ba a sami fitowar jama'a da yawa ba, ga ma yadda na tattauna da wasu masu jefa ƙuri'a.
Alhamdulillah, za mu ce lami lafiya kalau, sai dai fitowar mutane abin da jama'a gaskiya dai ya yi karanci, saboda mutane sun dai sa tsoro a zuciya cewa wai akwai ɗan barazana da aka yi siyasar ko a mutu ko a rai, wasu ba su fito ba.
The way wey dem take dey talk since dey threaten.
Irin yadda suke ta magana da barazana cewa idan mutane suka fito za a yi kare jini biri jini, wannan ne ya sa mutane fargaba ta kama su, kan haka suka ƙi fita. Amma abin mamaki ga shi mun fito kuma babu wani tashin hankali kuma babu abin da ya faru.
A ɓangaren jam'iyyun PDP da APC da ke kan gaba-gaba a zaɓen, na zanta da Alhaji Danjuma Lawal na jam'iyyar APC ta wayar tarho.
Mun gama zaɓen amma ba wani rigima, ba komai.
To ya game da fitowar jama'a?
Wallahi a mazaɓana ni ba a fito ba gaskiya. Wallahi maganar nake maka nan, duk mazaɓana ba a fi mutum 50 da suka fito ba.
To kamar menene kuke tsammani ya kawo ba a samu fitowar masu jefa ƙuri'a ba?
To waɗansu dai mun waye gari da ruwan sama. Waɗansu kuma a ganin su in suka zaɓi abin da suke so ba shi da a ba su ba.
Shi ma takwaransa na PDP Sahabi Aliyu Jigo a jam'iyyar ya bayyana fatan samun nasara, sai da ya zargin an kama wasu daga magoya bayansu a lokacin zaɓen.
Eh, mu alhamdulillah, kuma ba abin da ka hana muna Edo State ma PDP state. Mun kai tunda mun gani a unit unit, kuma an aiko mana sakamakon unit unit. Amma mun ce mu jama'a amma kowa ya to ya zaɓi. Kuma jama'a sun ba da goyon baya, alhamdulillah.
A wasu rumfunan kayan zaɓe ba su samu isa kan lokaci ba. Hajiya Zainab Aminu ita ce kakakin hukumar zaɓe ta INEC, ta yi ƙarin haske kan haka.
Eh, an bi duk tsarin da hukumar zaɓe ta tanadar wurin gudanar da zaɓen ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na safe kamar yadda aka tsara. An ɗan dai samu tsaiko ko kuma ɗan latti a wasu rumfunan zaɓen, bai rasa nasaba da ruwa da aka tashi da shi. Muka duba kusan kamar duka cikin jihar ana ta ruwan sama, amma duk da haka bai hana hukumar zaɓe ci gaba da aikinta ba, kuma mutane ma suna fitowa.
Akwai rahotanni da ke cewa an samu tashin hankali a wasu wurare inda ma aka kama wasu da bindigogi da ke ƙoƙarin kai hare-hare a rumfunan zaɓe. Ga abin da mai magana da yaron rundunar 'yan sandan jihar Edo Moses Joel Yamu ke cewa.
Tsaro na tafiya daidai, babu da wata matsala sofa. Hankali na san akwai wanda aka kama jiya da makamai da bindigogi, kuma suna tattare, suna a hannun hukuma. Yanzu za a yi bincike kafin nan a gurfanar da su a kotu.
An kuma samu ƙorafe-ƙorafe daga jam'iyyu daban-daban cewa an yi amfani da kuɗi wajen sayan masu jefa ƙuri'a. Daga cikin jam'iyyu 18 da suka shiga zaɓen, masu fice su ne PDP mai ɗan takara a Sayo Ighodalo da APC mai Monday Okpebholo da Olumide Akpata na Labour, waɗanda kowannensu ke bayyana fatan lashe zaɓen. A halin da ake ciki dai, bayan kammala ƙirga ƙuri'u, jama'a jihar Najeriya sakamakon zaɓen da ake sa ran samu tun a cikin daren yau. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Benin a jihar Edon, Najeriya.
To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku bayani kan bambancin da ke tsakanin habaici, zambo da shagube da gugar zana da kuma zaurance.
Sai dai shi habaici ba a gane wanda aka washi.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken bayani kan wannan bambance-bambance. To tambayar mu ta farko dai ta fito ne daga Jibrin Umar na Basa, inda ya ce yana son sanin abin da ke haifar da zaizayar ƙasa. Domin samun amsar wannan tambayar, abokiyar aiki na Aisha Aliyu Jafar ta tuntuɓi Malama Bilkisu Matawalle, malama a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina. Ga kuma ƙarin bayanin da ta mata.
Kalmar zaizayar ƙasa ita ce a turance ake ce ma soil erosion. To kamar yadda dai muka sani, shi zaizayar ƙasa saman ƙasa ne ruwan sama yake wankewa ko iska mai ƙarfi. Idan ruwan sama yayi ƙarfi yana wankewa ko ya zaizaye saman ƙasa, ko kuma idan iska ta yi ƙarfi tana zaizaye saman ƙasa ko wanke saman ƙasa. Haka kuma a wasu ƙasashe ma har snow ko kuma in ce ice da yake sauka a kan ƙasa idan ya narke yana kawo zaizayar ƙasa. Akwai abubuwan da ke haddasa hakan ya faru banda wa'annan guda biyun. Akwai abubuwan da Allah yake kawowa yanayin gurin ya sa a samu wannan erosion, shi zaizayar ƙasa, ko kuma akwai abubuwan da kuma hidimomi ko in ce ayyukan da ɗan adam yake aikatawa a kan ƙasar gurin yake kawo har iska ko ruwan sama ya ma gurin illa. Akwai sare itace da ake yi wanda su wannan jijiyoyin itace sukan riƙe ƙasa tai ƙarfi, kuma sannan wannan itacen suna hana gudun ruwa, suna tare gudun ruwa.
Waɗanne hanyoyi za a bi wajen hana faruwar hakan?
Inda gwamnati za ta sa doka a rage sare itace, to wannan doka za ta yi amfani sosai matuƙa akan rage wannan zaizayewar ƙasa. Sannan kuma za a zo ana shuka itacen, kamar a can kudancin Najeriya suna shuka itace irin iccen plantain, iccen ayaba, domin a tare gudun ruwa a gonaki, a hana ruwan ya shiga gona ya wanke ta ko ya zaizaye ƙasar wurin. To irin inda za a yi irin wannan shuke-shuken shi ma zai taimaka sosai. Sannan kuma zub da shara ɗin nan da ake yi a hanyoyin wucewar ruwa yakan toshe hanyar wucewar ruwa har ruwa ya taru a wuri ya wanke ƙasar gurin. To sai kuma kiwon dabbobi shi ma da ake yi, shanu da sauran dabbobi da suke zuwa suna ciccinye su wannan grasses, ciyayi da sauransu a daji da gonakinmu. Shi ma wannan da za a rage ko kuma a yi wani ɓangare da gwamnati za ta raba, ya zamanto akwai wani ɓangare da za su iya zuwa su yi kiwon su, akwai kuma wani ɓangaren da ba za su je su yi kiwo ba. To wannan ɓangaren da ba za su je su yi kiwo ba, insha Allahu in aka yi noma a gurin ba za a samu zaizayewar ƙasa a gurin ba, balle har a samu asarar amfanin gona.
To madalla, a gaida Malama Bilkisu Matawalle, malama a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman da ke Katsina. Tambaya ta gaba ta fito ne daga Mas'ud Usman wanda ya ce yana son BBC ta tambaya masa masana menene bambancin habaici, zambo da shagube da gugar zana da kuma zaurance. Abokiyar aiki na Zulaiha Abubakar Kibiya ta tambayi Farfesa Atiku Ahmad Dumfawa, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Ga kuma bayanin da ya mata.
Habaici shine danganta wasu ɗabi'u ko sifofi ko halaye masu muni ga wani da niyyar mutane su kishi ko su ga rashin girman shi. Sai dai shi habaici ba a gane wanda aka washi. Sai dai in ka san mutumin ko ka san ɗabi'u ne ko kusa gare ka, kila an kawaɗe ka yi zaton shi ne, amma ba za ka iya gane shi ne ko ba shi yake nufi ba. Shi habaici an yi samu ne cikin waƙoƙi, ba magana ta yau da kullum ba. Wanda ake samu cikin waƙa shi ake ce habaici. Misali, Dan Giyo Zuru yana wata waƙa yake cewa ga wani ya zo biɗar sarauta ba ko kwabo gare, dangi na faɗin bari, bari mai kunnuwan ƙashi ko don ba ka jin bari. A nan ba wane ne ba san ko wane ne ba. Kila ne kawai ya ɗiba ne ya sa don waƙar ta daɗi, ko kuma kila akwai wani wanda aka ja shi wanda ya mai tsaurin ka wanda ka so da shi, amma dai babu wata alama wadda ka sa a gane wannan da shi ake.
Na'am.
To wannan shine habaici.
To sai zambo malam, shi kuma zambo
Shi ma zambo yadda bayanin habaici yake haka shike. Abinda abin da habaici shine shi ana faɗin wata sifa taka wadda aka gane da kai ake. Misali, inda ɗan ƙwaro ke cewa ɗan baƙi ba ka sarauta, yana wa sarkin Cafi waƙa. Ya ce ɗan baƙi ba ka sarauta, tunda ba ka da kyauta kuma ka cika dogon geni. To ke ga aka duba cikin yan sarki sai aka wa'ar dogon geni. Ke ga an gane ko da wa'ai. Kawai inda zamu ke cewa ga wani ya gane mu ya ja kirgi ya nasa ɗaka. Na san takalmi ya ka bugu. Ma'ana mutum ne mai sana'a fata. Saboda su ga 'yan sarki kun da sana'a abin kunya ne. Wato a ɗauki wata ɗabi'a Alaƙa maka amma a faɗi wata alama taka wadda aka da kai ake, shine zambo. Bambanci su kenan.
Na'am.
Wannan ana gane wanda ake.
Wannan kuma ba a ganewa.
Wannan ba a gane wanda ake.
Haka.
Amma dukan su biyun cikin waƙa aka samu su.
A gaba kuma sai shagube, shi kuma shagube ya
Shi ko shagube da gugar zana da habaici abu guda ne, sai dai shi wannan habaici cikin waƙa yake, su ko wannan cikin magana ta yau da kullum aka samu su. Shi ne arashi na cikin su, arashi, shagube, gugar zana.
Na'am.
Sai dai wurin da aka amfani da su su ko daban-daban ne.
Haka.
Mahi yawanci shagube ka jefa mutum maganar da aka iya gane da shi ake cikin taro, kuna zanne ka ce wani ya wani abu, sai ka ce wasu wane wai ya fadawan ga hada zuwa a kai saran mu ga wani, ko kuwa masu suɗan kwanon gidan wani, shi wanda kake da shi ya sani.